Assalamu alaikum, Abba, barka da yamma.
Wa alaikum salam Mahmud. Kana lafiya?
Alhamdulillah, lafiya lau. Abba, ya shirye-shirye?
A gaskiya Mahmud, mun dakatar da komai yanzu. Saboda magana da ka gaya min lallai akwai kamshin gaskiya. Ni ina ganin in ba damuwa ya kamata ka zo mu tattauna.
A ai zan zo yanzu yanzu na Abba, bari na shirya in taho.
Zakiya!
Bello, ni kake daka wa tsawa haka sai ka ce wata mara galihu?
Daga ina kike?
Ban gane daga ina nake ba.
Kamar yadda kika ji na faɗa. Daga ina kike?
To daga inda ka aike ni nake.
Ha kika ce? To bari in gaya miki. Ki sake saka kafa ki fita daga gidan nan ki gani. Idan kika sake sa kafa ki fita ba tare da izini na ba, to wallahi Zakiya, sai na lakaɗa miki shegen duka, sai na daddalla miki nari, na faffasa miki baki, kuma idan kin isa ki ƙara ki gani.
Ni za ka daga? Wallahi Bello, duk ranar da kai kuskuren ɗaga wannan hannun naka ka taɓa jikina da sunan duka, ina mai tabbatar maka wallahi azim asal za ka kwana. Idan kuma har baka yarda ba, to ka gwada ka gani.
Musu ba magana.
Ya Mahmud, me ya kawo ka gidan nan?
Abba ne ya kira ni ya ce yana son gani na urgent.
Yana son ganin ka? Akan me kenan, me yasa yake son ganin ka?
Akan maganar di da na gaya mai kika ki amincewa. Shi ya fara gano kamshin gaskiya akan maganar, shi yasa ya kira ni.
Ni babu wani daɗin bakin da zaka zo kai min, saboda Zakiya ta riga ta zo ta gaya min manufanka. Ta gaya min dukkanin wani abubuwan da kake shiryawa. Don haka babu wani abin da zaka gaya min.
Rashin sani ya fi dare duhu. Time shall tell.
Hello?
Hello Zakiya.
Na'am dakta, kana lafiya?
Mijinki ya dage lallai sai ya halaka.
Me kuma ya sake yi maka?
Ya dage sai bincike yake, lallai so ke sai ya lalata alaƙar aurena. Ina so ki ja masa kunne. Ya fita daga harkata. Ba na so ya kai ni bango.